Ga kanun labaran duniya. A Najeriya, mahukunta da wasu fitattun 'yan kasuwa a kudu maso gabashin ƙasar sun fara haɗa ƙarfi da ƙarfe don daƙile kashe-kashe da satar mutane da ake zargin ƙungiyar IPOB da aikatawa a yankin. Shugabannin Rwanda da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo za su gana a Tanzania kan rikicin da ya ta'azzara a gabashin Congo. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa lallai akwai buƙatar rufe hukumar agaji mafi girma a duniya, wato USAID, duk da ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, gwamnatoci da fitattun 'yan kasuwa a kudu maso kudancin a watan kudu maso gabashin ƙasar sun fara haɗa ƙarfi da ƙarfe don yakar matsalar kashe-kashe da satar mutane a yankin, inda aka fara ɗaukar matakai. Wani bincike da jaridar Punch da ake wallafawa a ƙasar ta watan wani binciken ta ya nuna cewa ya zuwa yanzu har ƙungiyar masu ruwa da tsakin ta tara biliyoyin nairori domin aiwatar da kudirin nata don tabbatar da tsaro a yankin. Binciken ya nuna cewa 'yan kasuwar sun fara kafa kungiyoyi da dama na 'yan sa kai da za su tunkari wannan matsalar. Har ila yau muna Najeriya, inda rahotanni ke cewa 'yan bindigan da suka yi garkuwa da tsohon daraktan hukumar bautar ƙasa Janar Maharazu Tsiga sun buƙaci a basu naira miliyan 250 a matsayin kuɗin fansa. A wata majiya da ke kusa da iyalansa wadda ta buƙaci a sake sunanta ta ce lallai 'yan bindigan sun tuntuɓi iyalan kuma sun nemi a basu kuɗin. A cikin talatinin daren Laraba da ta gabata ne wasu 'yan bindiga da yawan su ya kai 100 suka kai farmaki gidan tsohon janar ɗin da ke Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina, suka kuma yi awon gaba da shi. Ƙungiyar yara ya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta kawo ƙarshen aikin wasu ma'aikata daga ƙasashe uku na ƙawancen ƙasashen Sahel, watan IS, da suka hada da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wata sanarwa daga ECOWAS ɗin ta bayyana cewa an miƙa wa ma'aikatan takardun na sallama a hukumance, wanda hakan ke tabbatar da cewa sun daina aiki da ƙungiyar. Tun daga ranar 29 ga watan Janairu ne wa'adin janyewa daga ƙungiyar ECOWAS na waɗannan ƙasashe, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, ya cika, biyo bayan sanarwar da suka bayar janyewa a shekarar ta gabata. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Rwanda Paul Kagame zai gana da takwaransa na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Felix Tshisekedi in an jima wannan Asabar a ƙasar Tanzania, yayin da jagororin yankin ke ci gaba da yunkurin daƙile rikicin da ya tashi a Congo. Kagame da Tshisekedi za su halarci taron ƙungiyar ƙasashen yankin gabashin nahiyar Afirka a birnin Dar es Salaam na Tanzania, inda jagororin yankin su takwas da na kudancin Afirka 16 za su gudanar da taro. Ƙungiyar 'yan tawayen M23, wadda Rwanda ke marawa baya, ta karɓe iko da yankuna da dama a yankin gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo mai ɗimbin arzikin albarkatun ƙasa, sakamakon hararanta da suka ɗaiɗaita dubban mutane. A makon da ya gabata ne ƙungiyar ta ƙwace birnin Goma mai matuƙar mahimmanci, kuma yanzu haka tana ƙoƙarin rankayawa lardin kudancin Kivu. A jiya kuma jami'an Sudan ta Kudu ta tabbatar da ɓullar cutar kyandar biri a karon farko a ƙasar, bayan da gwaji ya tabbatar da samun mutum guda da ya harbu. Mukaddashin ministan lafiya na ƙasar James Hout Mai ya ce alamun zazzaɓi da ƙaiƙayi sun bayyana a jikin wanda ya harbu, wanda ɗan asalin ƙasar Uganda ne, tun daga ranar 22 ga watan Janairu, lamarin da ya sa aka yi masa gwajin. Ƙasar Morocco ta ce bakin haure 78,685 ta hana wa tsallakawa Turai ta cikin ƙasar ta a bara. Sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta fitar ta ce an samu ci gaba a yankin da Morocco ke yi, yaƙin da Morocco ke yi wajen yaƙi da matsalar kwararar bakin haure da ke amfani da hanyar ta wajen shiga Turai. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada buƙatar rufe hukumar bunƙasa ƙasashe ta ƙasar, wato USAID, duk wada ƙorafe-ƙorafe da ake yi tun bayan da ya sanar da haka tun da farko. Trump ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya wallafa a shafin dandalin sada zumuntansa ta Truth Social, inda ya zargin cewa rashawar da ake tafkawa a wannan hukumar ta kai kololuwa wadda ba a taba gani ba.
Hukumar USAID tana gudanar da ayyukanta da suka jibanci kiwon lafiya da agajin gaggawa a kimanin ƙasashe 120, musamman ma a yankunan duniya da suka fi fama da talauci. Hamas ta shirya tsab don sakin wasu Isra'ilawa uku a wannan Asabar domin a miƙa mata mutanenta 183 da Isra'ila ta garkame a gidajen yarinta, a kashi na biyar na kware-kware yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza.